Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. Wata 'yar majalisar dokoki ta gina azuzuwan karatun boko don kawo gudunmuwa ga yankin da take wakilta. Mafalkin manoman Maraɗi na samun cimaka mai yawa a shekarar bana ya kusa tabbata, ganin yadda gonakai suka ɗauki haramin fitar da iri mai ƙwari. Game da rasuwar Elizabeth, sarauniyar Ingila, muna tafe da waiwaye kan rayuwarta.
Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi.
Makarantar EPSP mai ba da horo kan aikin likita ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Don kawo gudunmuwarta wurin ci gaban ilimin boko a yankin da take wakilta, Hajiya Ramatu Isa Kashi, 'yar majalisar dokoki, ta jagoranci bikin bada ɗakunan karatu biyu da bencinan da ta gina a wasu rigage da ke karkarar Kanan Bakashi. Ga rahoton da Umar Ƙwace aiko mana daga Kanan Bakasha.
A wani yunƙuri da ta saba yi na ba da gudunmuwa wurin ci gaban al'ummar yankinta, Hajiya Ramatu Isa Kashe da ke da matsayin 'yan majalisar dokoki ta ƙasa ta jagoranci bikin ba da azuzuwan karatun boko guda biyu da suke ɗauke da bancinan zama da ta gina cikin karkarar Ɗan Wani da rigagen Gaɗare da ke cikin da'irar Kanan Bakache da ke cikin gundumar Mayan jihar Maraɗin ƙasar Nijar. Taron da ya samu halartar masu ruwa da tsaki fannin ilimi da shugabannin yankin da aka ba su damar magana, waɗanda suke tare da 'yar majalisar dokokin sun nuna murnarsu da jan hankalinsu ga al'umma.
Allah saka mata da alheri, tunda ba shi ba ne na fara, ta yi abubuwa da yawa, yanzu ne abin ya kawo gare ku. Eh, an sha tsafa da yawa, yanzu ne ruwan suka kawo gare ku. Kaga yanzu wanga ai gwamnati in ya zo ya ƙara muku guda nawa kenan? Kun yi biyu kenan. Eh, tana wata ɗaya ce za a mun ko biyu ce za a mun, an muku biyu uku kenan. Kenan kullum dai ci gaba ne ake samu.
Sakamakon wannan aiki wanda Honorable Ramatu ta yi, kuma ta yi shi da sunan ku, kuma ta yi shi don ta kawo muku wata gudunmuwa.
Mutanen Gaɗare da sunan inspector da na wakilta kan wannan ba da lakwal da za a yi, muna fata kuma Ubangiji Allah ya sa wannan abin da Hajiya Ramatu ta yi, Allah ya sa mabuɗin da iyalin ku ne za su karatu cikin kwanciyar hankali.
Fatar da muke yi, yadda ita ma ta ƙoƙarta ta muku, dan Allah da Annabi ku gaugauta ku sa ɗiyanku.
Su ma masu garuruwan da aka gina azuzuwan a garuruwan nasu sun yi godiya ga 'yar majalisar dokokin.
Hajiya Ramatu, muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ƙara miki ƙarfin gwiwa. Allah ba da sa'a cikin aikinki, Allah ma kowa taimako.
Tunda kun zo na gode, abinda kuka man na yi godiya.
Sanin asalin ƙashi yasa kare cin alli, sanin fa'idar ilimi ya sanya Hajiya Ramatu Isa Kashe gina waɗannan ɗakunan karatu don haɓaka ilimi a cikin gurin nan na mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad. Ga ƙarin bayanin da ta yi a gaban jama'a.
Da taimakon Allah da gudunmuwa kuma jama'a, in ce to bari in samu a samu ai kalas ko guda aka yi haka nan da sannu sannu, kaɗan kaɗan ba ta hana zuwa. Koken da suke yi suna cewa kamar ga ɗari yara suna kyakkyabniyar ɗari ba wurin zama. To yanzu Allah ya sa ga kalas. Kenan ku yi ƙoƙari kuma ku turo ɗiyanku su zo su yi karatun nan. Ku turo ɗiyanku ku sa wanda ba a sa ba a sanya su, wanda suka yi shekarun sanya, wanda ke yi kuma a ta ba su ƙoƙari, a ba su kuzari, a ba su ƙarfi su dan ƙazawa. Ci gaba ne kuma ci gaba ne gare ku. Radda Allah ya sa suka zama wanda abu wataran sai ku gani su kuma su ne za su zawa su tallafa ma 'yan bayan su.
Tare da fatan sauran 'yan majalisar dokoki za su yin koyi da Hajiya Ramatu Isa Kashe wurin ayyukan ci gaban al'umma ba tare da jiran gwamnati ba. Umar Koch, Almansur TV.
Manoman jihar Maradi Na murna game da yadda damuna ta kankama, abin da yasa suke nuna murnar su da fatan su a cici maka lafiya a shekarar bana game da aikin noman da ma saƙon masana kan sha'anin noman. Almansur TV mun shirya muku rahoto na musamman.
Kamar sauran yankunan wannan ƙasa ta Nijar, jihar Maraɗi da kewayenta, damunar bana ta kankama, inda hatsi, masara, gyada, wake da sauran cimaka suke gab da kaiwa, har ma za a iya cewa sun kai a wasu wajajen. Lamarin da ya sa manoma murnar ganin haka tare da fatan Allah ya sa a ci amfanin abincin lafiya. Ga ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Siffar geron ba ɗai ba ne ba da na bana. Tun daga kwane ta bisa damunan sai na ga iri ɗaya ce da tamu. Gaskiya alhamdulillah. Ubangiji Allah yadda muka ga damana, Ubangiji Allah kai mu ita lahiya.
Da mai yi din da mai zakkuwa shi a bashi kuɗi duka alhamdulillah, kowa bisa ga noma yana cin unhwani. Yanzu ɗauki ga ekatar ɗin nan muna da kusan wa gada ekatar 5 ce. Yanzu ekatar 5 banda wurin haci, banda wurin aya, banda wurin gujiya. To yanzu wanga shi kaɗai yana na iya gyara shi dan da ɗiyana. Wagga ita kaɗai ta ishe mu aiki. To amma haka game da dangantakar taimako na aiki da suke kama mana dan lokaci kaɗan yanzu noma na duk gaba ɗaya kab ya ƙare. Kenan muna fata Allah Ubangiji sa da wannan dama take jihar Maraɗi sa dukkan Nijar ɗin duka ma Afirka haka take.
Al'umma da dama ne musamman ma matasa ke ci da sha a cikin aikin barema na gona a irin wannan lokaci. Ko me za su ce game da wannan aiki?
To sunana Musawa Abu Salifu. Eh to amfanin wannan noma barema ga matashi, saboda ni dai a taƙaice ne dan makaranta ne. Idan na taso daga makaranta harkar lakwalin dole ne sai mutum yana dan gama da ɗan barema na dan samu, an kace kai kwance da ita ba ta gyara ka.
Sunana Yasin Abdulsamadu. Gaskiya babanmu ke noma kuma mu muna kama masa ne. Matasa abin da nake kira gare ku, zaman kashe wando ba yi ba ne ba. A zo a takarkare a kama aiki.
Da farko suna na Abubakar Sabiu Rijiyar Bagwari. Lokacin ba aiki, aikin gona na tsohi ya ƙare, muna samu muna zuwa muna ɗanyuwa muna ɗan kare mu ma wasu buƙatun kanmu. Ko kana gida kana iya buɗa idan kana da zuciyar ajiyewa, kuma idan kana zuciyar tarawa, wata ran kai ma za ka zama wani abu.
Ramadan Saidu. To mu da yawan ga aiki na in mutum ya riga ya riƙe shi, to ina ganin duk inda ka ba ka samun kuɗi ka irin wanga aikin. Tunda in dai ka zo ina ganin in aka zo wani bi ai buhu ana raraka shi jikka 2, wani 500, wani jikka 3.
Domin sauke nauyin da ya rataya kansu, ma'aikatar gidan gona ta jihar Maradi na ci gaba da bibiya tare da sa idon yadda daminar ke tafiya don ganin komai ya fita lafiya wanda aka shuka, duk da 'yar matsalar kwari fara. Sai dai tuni ma'aikatar gidan gonar suka ɗauki matakin feshin magani a wasu yankunan da matsalar ta shafa. Mustapha Mummuni shine shugaban sashen ƙididdiga na gidan gona ta jihar Maradi. Ya yi jan hankali ga manoma da ma sauran al'umma game da daminar ta bana.
Motocinmu suna cikin daji, dajin Tasawa da Mai da Dakwaro suna sa magani. Kiran da za mu ma manoma shine in akwai wannan motocin suna bi wajajen ku, duk a yi ƙoƙari duk abin da za a iya ci, abincin da za a ci ya zamanto a rihe shi hal bayan in motocin nan suka wuce, bayan wa'ansu awoyi in maganin ya sauka ana iya a ci. Kuma masu ɗiban wake su hansari su dafa ko su ci ɗanyen shi, a yi haƙuri har bayan an kwanaki ko bayan an yi ruwa, saboda maganin lokacin nan ana sa ran in ruwa suka buge shi yana wankiya daga wannan waken, ana iya a ci shi daga baya. Muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan annobar ta taso ta fara a samu a ciwo kanta, kuma Allah ya sa ruwan da muke gani su zama masu amfani gare mu kuma su kai ƙarshen shibka cimakar ta ta kai.
Tare da fatan Allah Ubangiji ya sa a ci wannan cimaka lafiya ta bana. Mansur Sani, Almansur TV.
So daga sha'anin noman za mu koma ƙasashen ƙetare, inda a cikin wannan makon ne sarauniyar Ingila Elizabeth ta rasu. Rasuwar ta ɗauki hankalin duniya baki ɗaya ganin irin yadda ta shafa shekaru tana mulki. Kowace ce Elizabeth? Gidan talabijin na BOA ya shirya shiri na musamman domin yin waiwaye a kan rayuwarsa.
Ita ce sarauniya ɗaya tal da da yawa daga cikin 'yan Burtaniya da suke raye a yau suka taɓa shaida mulkinta na gargajiya. Tun kafin ta san za ta zama sarauniyar Ingila, Ta kasance mai nuna ɗabi'u da girma da martabar Birtaniya.
I declare before you all
Ina shaidawa a gaban ku cewa dukkan rayuwata, ko ta nisa ko akasin haka, za ta dukufa ne ga yi muku hidima da kuma yin hidima ga gidan sarautarmu mai girma.
to which we all belong.
Yayin da take 'yar shekara 25, Sarauniya Elizabeth ta hau karagar mulki bayan rasuwar mahaifinta George na shida, kusan shekara 5 bayan ta auri Yarima Philip wanda aka haifa a Girka. A zamanin mulkinta na sama da shekaru 70, ta shaida yadda aka samu gagarumin ci gaba na al'umma da fasahar zamani, a daidai lokacin da ta yi gargaɗi game da illar da ke tattare da yin watsi da ta'adun mutan da masu amfani har yanzu, yayin da ake cin gajiyar fasahohin zamani. A 2014 ne ta fara mu'amala da shafin Twitter, ta kuma kafa tarihi sosai a duniya, inda ta zama sarauniya mafi daɗewa a karagar mulki.
As head of the
A matsayinta na shugabar ƙungiyar Commonwealth, sarauniyar tana da alaƙa da abubuwa da suka shuɗe. Wani lokaci abin da ya wuce yakan yi wuya a iya daidaita shi saboda batun mulkin mallaka, amma dai a iya lokacinta abin da mutane suka sani shine ta sadaukar da rayuwarta ga ƙungiyar. Ta wakilci Birtaniya wajen kyautata dangantaka da ƙasashen da suka yi riko da aƙidun da Birtaniya ta samar, musamman na samar da 'yanci da kuma daidaito da demokuraɗiyya, kuma cikin girmamawa da mutunci ta fuskanci waɗanda ba su yi riko da aƙidun ba. Mutane na son a gansu tare da ita, saboda wata hanya ce ta neman ɗaga darajarsu a idon duniya. Sai dai duk da haka sarauniyar ta fuskanci suka a wasu lokutan a ƙasarta. Masu ra'ayin sassauci sun soke ta da zama shugaba da ke nuna irin yadda shugabancin Birtaniya bai tafiya daidai da zamani. Mutuwar Gimbiya Diana ta sake baiwa masu sukar ta dama, waɗanda suka zarge ta da rashin ɗaukan matakin da ya dace kan lamarin na gimbiyar tun da wuri.
What I say to you now,
Abin da nake cewa a yanzu a matsayina na sarauniyarku kuma kakarku, har a zuciyata, da farko ina so in karrama Diana da kaina. Ta kasance mutuniyar ƙwarai mai hazaƙa.
gifted human being.
Auren jikanta Yarima Williams da Kate Middleton abu ne da ya kawo farin ciki sosai ga matasa a game da masarautar. Lokacin da Yarima Harry ya auri Ba'amurkiya Meghan Markle, gidan sarautar ƙarƙashin jagorancin Sarauniya Elizabeth ya nuna alamun tafiya tare da zamani da rungumar mutane daga duk inda suka fito. Amma an fuskanci mawuyacin hali a gaba. An gudanar da bincike kan ɗanta na biyu, Yarima Andrew, bisa zarginsa da alaƙa da wani mutum da aka samu da laifin safarar yara domin lalata. Harry da Meghan sun samu rashin jituwa da wasu 'yan gidan sarautar a sakamakon zargin nuna wariyar launin fata. Mutuwar mijin Elizabeth, Yarima Philip, a 2021 ta sa mutane za su daɗe ba su manta da yadda sarauniya ta makoki tamkar ita kaɗai ba yayin da ƙasar ke fama da annobar coronavirus. A watan Satumban nan ne kuma ta naɗa Prime Minister na 15 a zamanin mulkinta a Birtaniya, wanda shine babban aikin da ta yi na ƙarshe kafin rasuwarta. Sarauniya Elizabeth ta kafa babban tarihi a ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya, inda ta kasance wata gada tsakanin mulkin mallaka na Birtaniya a baya da kuma makomar ƙasar na zama mai taka rawar gani a duniya. Ta ziyarci Jamus a 2015 inda ta yi magana game da sauye-sauyen da ta gani.
In our lives, Mr. President,
A rayuwarmu mun ga abubuwa mafiya muni da kuma mafiya kyawu a nahiyarmu. Mun shaida yadda abubuwa za su iya canjawa cikin sauri zuwa mafi kyawu. Al'amuran masarautar gargajiya na Birtaniya da a baya suka kasance ƙarƙashin kulawar Sarauniya Elizabeth yanzu sun koma hannun magadanta yayin da Sarki Charles ke shirin hawa karagar mulki. Gidan sarautar Birtaniyar da magadan nata suka samu yanzu ya sha bamban sosai ta fuskar al'umma da kuma al'adu da tattalin arziki.
Kuna kallon labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
EPSP ta mamaye manyan sassa na ƙasar Nijar waɗanda suka hada da Niamey, Maradi, Agadas da kuma Konni. Shin me kuke jira? Ku tuntuɓi EPSP a adireshinsu ko kuma ta lambobin wayar da kuke gani kamar haka.
Nous ne contentons pas d'être bon, mais d'être les meilleurs. Kenan mu muka ce cikin maganar mu, mu ban zama mu ce mu iya, ya kamata mu ce mu yi kwa iya.
Makarantar.
EPSP da ta shahara wurin ba da horo akan aikin likita ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa shirin yayi nasara, ni da na karanto labaran, Maimuna Ibrahim, nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu bisa YouTube channel ɗinmu mai suna Almansur TV. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.